ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, masu girma manya-manyan malamai na da shugabanni na da ƴan uwana abokan da'awa da iyayena, musamman Baba Jarma, wanda muke so, muke ganin girman shi, muke jin daɗin ayyukan da yake na addini, muke mai addu'a. Shekaran jiya ɗan ɗan shi Honorable Bashar a gidana ya sha ruwa da shi da wasu abokan shi, muna tattauna irin ayyukan alheri na Baba Jarma, kuma muna ba da shawara ta hanyar shi Honorable, kuma wata ta hanyar baban insha Allahu. Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da dugadugan shi akan waɗannan ayyukan na alkhairi, ya saka mai da alkhairi, ya ba mu da yawa irin shi masu irin waɗannan ayyuka a jihar Sokoto da waje. Ƴan uwana jama'a musulmi gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da kuka gani, an umarce ni da in yi magana akan mu koma ma tauhidi. Fadilatu Sheikh Dr. Sani Abdullahi Jos ya ce to dama tauhidin akwai shi, don haka son aka yi a koma gare shi. Wannan magana haka ne. Duk wanda ya tashi ƙasa Hausa tana cikin inda an kafi ko ina yawan tauhidi da sanin Allah. Sai dai magana da ta baya kuma haka ne, cikin tauhidin da sanin Allah akan samu zamiya a lokuta da yawa, kuma abubuwan da ke kawo zamiya abubuwa guda biyu ne kamar da za mu zo mu yi maganar su, ko dai gulatu ko kuma jahilci. Akwai waɗanda da gangan suke zamewa saboda aƙidar su dama ta zamiya ce, sannan akwai waɗanda rashin sani ne yake sa suke zamewa. ‘Yan uwana bayan Allah, ya ce a yi maganar tauhidi a jihar Sokoto, an ce a yi maganar fahimta da aƙida da hanya da tarbiyya ta mafi yawan mutanen Sokoto. Kowa ma a Sokoto zai iya tashi ya yi maganar tauhidi bakin inda ilimi ne ya tsaya. To amma shi tauhidi ilimi ne babba wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shekara 23 yana koyar da mutane tauhidi. Kafin shi duk annabawan da suka zo ya kasance suna koyar da tauhidi. Yau a duniyar yau a tauhidi ana digiri na tauhidi shekara 4, ana yin masters a tauhidi shekara 4, ana yin PhD a tauhidi shekara 4, kamar da babban malamin nan Sheikh Abubakar Birnin Kudu ya yi. To kun ga abu ne wanda ake karatu shekara 12, bayan mutum ya gama sai a ce ya yi takhassusi a gefe kaza. To kaga ina ga yanzu minti 30 aka ce a bani in yi magana game da tauhidi. Ko shekara 12 aka bani, banda ilimin da zan iya kewaye tauhidi. Tauhidi babban ilimi ne, babban gona ce, babban abubuwa suke tattare da shi. Don haka zan yi tsokaci gwargwadon abin da Allah ya buɗa mini, shine mai buɗawa, gwargwadon abin da Allah ya nufa in faɗi a cikin wannan minti 30. ‘Yan uwana bayan Allah, duk kusan ayan nan da ke cikin suratul Zariyat, kowa a nan zai iya magana a kanta, zai iya tafsiri a kanta, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljani ba da mutum face sai su bauta mini. Aljannu aka fara halitta kafin a halicci mutane. Ka fahimci muhimmancin tauhidi. Sai da aka halicci aljannu suka daɗe a bayan ƙasa, sannan Allah ya halicci Annabi Adamu. Amma ashe tun halittar aljannu an halicce su ne domin su yi tauhidi. Su ma mutane tun halittar Annabi Adamu an halicce shi ne domin ya yi tauhidi da wannan ayat. Wannan ayat tace ba halicci aljannu da mutane ba face domin su bauta mini. Malamai suna fassara ta domin su kadaita ni da bauta. Ma'ana ya'budun ay yuwahhiduni, su kadaita ni da bauta. Ina malamai suka samu wannan? Domin an ga wasu mutane da suka yi bauta Allah, amma da yake ba su kadaita shi da bauta ba, sun haɗa wasu tare da shi wajen bauta, sai Allah ya nuna baya son wannan bauta. In an ce musu don me kuke haɗa wani da Allah wajen bauta, Sai su ce ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Ba abin da yasa muke bauta musu domin su ƙara muna kusanci da Allah. Wato sun yadda da Allah, sun yadda akwai Allah, sun yadda Allah shine babba. Wa'annan suna bauta musu ne akan ba su kai girman Allah ba, kuma akan suna son su kusantar da su inda Allah, Allah bai karɓi wannan bauta ba. Akwai wanda suka bauta ma annabin Allah, Annabi Isa alaihi salam. Annabin Allah ne, masoyin Allah ne, cikin ulul azmi minar rusul ne, amma Allah bai karɓa ba. Saboda me? Saboda an haɗa wani da shi, shi ko baya yadda a haɗa wani da shi, sai Allah ya soke su. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha wama min ilahin illa ilahun wahidun wa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna allazina kafaru minhum azabun alim. Sai Allah ya kira su, afala yatubuna ila Allah wa yastaghfirunahu? Shin waɗanda suka ce Annabi Isa Allah ne ba za su tuba zuwa ga Allah ba su nemi gafara tai? Wannan ya nuna mana cewa komi girman wanda aka hada da Allah, Allah baya yadda a hada shi. Don shi da Annabi na kiran mutanen Makka su zo su bauta ma Allah shi kadai, ba su yi musu a bauta ma Allah ba, amma su abin da suke musu, kamar yadda zo cikin suratu Sad, aja'ala al-alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Shi yanzu za a mai duk abin bauta ya koma abin bauta ɗaya? Ai wannan abin mamaki ne. Kamata yi a bauta ma babban, sannan su ma ƙananan a ba su wani haƙƙi na bauta. Wannan ne Allah bai yarda da shi ba. Don shi a can da ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, yana nufin a kaɗaita shi da bauta, ba a bauta mai ba. Wanda ya bauta mai, ya bauta ma wani annabi kamar yadda Nasara suka yi, ko ya bauta ma wani babban waliyi ko wani babban mala'ika ko wani gunki, to Allah baya so, tunda Allah bai karɓi ibadan Nasara ba. Da ana bautar Allah kuma a bauta ma annabi, da Nasara sun samu fawzan azima, da su samu babban rabo, domin sun riƙe ɗaya daga cikin ulul azmi, ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusuli. Ɗaya daga cikin sahabbai da yan musulunta sai ce, ya Rasulullah, ba mu bautar su ai. Sai Annabi ya ce, ba suna halasta muku halas ku karɓa ba, suna haranta muku halas ku karɓa, suna halasta muku? Zace ya ce tilka ibadatuhum, wannan shine bautar su. Don haka Allah bai yadda a haɗa kowa da shi ba. Muhimmancin tauhidi ya kai ƴan uwana bayin Allah, duk annabawan da suka zo kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam tauhidi suka yi kira. Babu wani annabi da ba tauhidi ya kira ba, kamar yadda Allah ya ba mu labari a cikin suratul Nahl, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu tagut. Kowace al'umma mun aika musu manzo, abin da yake kira an i'budu Allaha, ku bauta ma Allah, ku nisanci dagutu. Allah ya ce muna was'al man arsalna min qablika min rusulina aja'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tambayi waɗanda muka aiko kafin ka na manzanninmu, shin mun sa musu wani abu da ba Allah ba suke bauta? Don shi Annabi ya ce nahanul anbiya'u abna'ul allati dinuna wahidun wa shara'i'una shatta. Hadisi yana cikin Sunan Abi Dawud da isnadi ingantacce. Yace mu annabawa kamar ɗiyan baba ɗaya ne wanda kowa da mahaifiyar shi. Sai ya ce addinin mu ɗaya ne, tauhidi ne, shine was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun wa shara'i'una shatta. Amma shari'ar mu daban-daban, wani sallah biyar, wani ba su kai biyar ba, wani kila sun fi biyar, wani azumin Ramadana, wani azumin kwana 40, wani ya ci ganima, wani bai cin ganima, kowa da nashi. Amma da Allah ya tashi kai to muna abin da ya kai to muna cikin Alƙur'ani shine tauhidi, shine addinin waɗannan annabawa. Yanzu ku kiyaye mantikin maganar mu. Yanzu tun kafin a halicci Annabi Adamu, aljannu suna bayan ƙasa. Allah ya gaya muna ya halicce su ne domin tauhidi. Domin tauhidi kadai Allah ya halicci aljannu. Ana nan bayan shekaru dubbai da Allah ɗaya sai iyaka su aka halicci ɗan Adam. To shi ma an halittai domin tauhidi. Annabawa da aka yi ta aikowa, manzo na farko da aka aiko shine manzon Allah Annabi Nuhu alaihi salam. Shi ma tauhidi ya kira mutane ne. Haka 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 har zuwa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo Makka, abin da ya fara kira gare shi shine tauhidi. A babbautawa kowa, a dinga bautawa Allah. Allah shi kadai ya cincinta a bautawa. In ka diba surorin Makka wanda aka karanta a wannan masallacin mai albarka, da duk surorin Makka da a cikin Alƙur'ani, jigon saƙon su abubuwa guda uku ne. Na farko, a yi imani da Allah, akwai shi, a yadda da shi, a yadda da shi ake bauta ma. Na biyu, a yi imani da manzon Allah da sauran manzanni. Na uku, a yi imani da alba'thu ba'dal mauti. Duk surorin Makka wannan shine saƙon su. Sannan duk annabawan da suka zo daga Annabi Nuhu alaihi salam har zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan shine babban saƙon su guda uku. Zai yi wani abu ya shigo a baya. A cikin suratul Shu'ara'i Da Allah yana ba mu labarin annabawa guda biyar, duk cikin su abin da ya gaya muna, sai gaya muna wa'annan saƙon guda biyu masu muhimmanci shi suke faɗi. Sai ya ce kazzabat qaumu nuhin al-mursalin idh qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un. Ku ji tsoron Allah, ku yi min da'a. Shine imani da Allah, tauhidin Allah da kuma biyayya ga manzon da aka aiko. Haka Allah bayan ya gama ba mu kissa Annabi Nuhu da suke da mutane ne, sai ya zo ga Annabi Hudu, sai ya ce kazzabat adunil mursalin idh qala lahum akhuhum hudun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un. Sakon can dai na Annabi Nuhu shine ya maimaita. Da Allah ya zo ya ba mu labarin yadda yayi da al'umma ta har ya halaka su, ya zo mu daga Annabi Salihu, sai ya ce kazzabat thamudul mursalin idh qala lahum akhuhum salihun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un. Wancan saƙon na wayancan mutanen bayan Annabi Nuhu da Annabi Hudu shi ya maimaita. Allah ne zo ya ba mu labarin Annabi Lutu, sai ya ce kazzabat qaumu lutin al mursalin idh qala lahum akhuhum lutun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un. Shi ma dai irin saƙon waɗancan. Da ya zo saƙon Annabi Shu'aibu, sai ya bambanta usulubi domin ya nuna maka matukan muhimmancin tauhidi, ba a compromise da shi. Yanzu ku kiyaye waɗannan ayoyin, duk kalar su ɗaya, abu ɗaya zaka ɗauke, sunan annabin zaka ɗauke. In ka zo ga wata aya sai ka sa wani annabi, haka ne. Amma da ya zo ga mutane Annabi Shu'aibu, sai ya ce kazzaba ashabul aikatil mursalin idh qala lahum shu'aibun, bai ce akhuhum ba, idh qala lahum shu'aibun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un. Kun gane hikima da bai ce akhuhum ba? Can Allah ya ce kazzaba qaumu nuhin al-mursalin, mutanen Annabi Nuhu. Ya ce qaumu ana nufin Hausawa, Yarbawa, Larabawa, mutanen Najeriya, don shi ake da qaumiyal arabiyya, qaumiyal kaza, an ce qaumu. Haka shi Annabi Nuhu aika shi inda qaumu Nuhu cikin su yake, dan uwan su ne, Bahaushe dan uwan su ne, kabilar su ne. Shi ma Annabi Salihu, Annabi Salihu aika shi inda Samudawa, dan uwan su ne na jini, kabilar su ne. Shi ma Annabi Lutu aika shi inda ƴan uwa ne na jini, kabilar su ne. Shi ma Annabi Salihu, shi ma Annabi Hudu. Amma Annabi Shu'aibu ni Allah ya ce, sai ce kazzaba ashabul aikati al-mursalin, masu bautar bishiya sun ƙaryata manzanni, kuma sai a ce akhuhum. Annabi bai taba zama abokin mushriki ba. Haka sai ya ce qala lahum shu'aibun, babu akhuhum, yanzu ba dan uwansu ba ne, babu alaka da shi. Ya nuna maka cewa da ka shiga bautar wani abu baka da alaka ta komai da wani, alaka ka ta jini da wani bata amfanin ka. Don shi sai Allah ya canza uslubi, domin bancin saƙon ya nuna mana dukkanin suna cewa fattaqullaha wa ati'un, sannan kuma wanda yake an jingina shi ga bautar wani abu to bai da ƴan uwantaka, bai da ƴan uwantaka ga mai addini. Da annabi ya zo, wannan saƙon guda biyu da ni gaya muku, guda uku shi yake kira, su ma suke kira. Saƙon ɗaya yana cikin suratul Waqi'a, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa a idza tuka ce qalu a idza kunna a idza mitna wa kunna turaban a inna lamab'uthuna aw aba'una al-awwaluna qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Wato magana tashi alkiyama, innal awwalina wal akhirina, kowa kowane annabi da ya zo na farko da na ƙarshe sai da ya yi magana. Don haka Allah da ya tashi cikin suratul Waqi'a sai ya ba kowa gocha innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Don haka kowane annabi wannan su ne abubuwa guda uku mafi girma da ya yi magana a kansu. Sannan saura wasu abubuwa su shigo, wasu abubuwa su shigo. To shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo Makka, wa'annan abubuwan yake kira da su. Akwai lokacin da ana musulunci babu sallah, babu azhar, babu la'asar, babu magariba, babu isha'i, babu azumin Ramadana, babu sallah asuba, babu ba da zakka, babu aikin hajji, babu abin da ake ille a bauta ma Allah shi kadai. Duk wanda ya bauta ma Allah shi kadai kuma ya rabauta, haka kawai ake so. Wanda ya rasu wancan lokacin ko ya sha giya ko mi yayi, to Allah ba zai kama shi ba, saboda lokacin duk ba a hara ba. Ai haramta shan giya ƙaramin abu ne, saboda ta zakka in an haɗa shi da tauhidi ƙaramin abu ne. Duk ayyukan ibada in haɗa su, don shi manyan malamai ke ce ma tauhidi, kamar musamman mazhabar Abu Hanifa suna ce ma tauhidi al-fiqhul akbar. Watan fiqhu kala biyu ne, akwai fiqhul akbar, akwai fiqhul asgar. A littafin mazhabar Abu Hanifa yanzu magana tauhidi, abin da ake ce ma tauhidi al-fiqhul akbar, watan babban fiqhu.
Saboda su ahlul ra'ayi ne, sun ba fiqhu muhimmanci sosai. To duk da haka nan da sai kalmar fiqhu ta hito cikin tauhidi, to amma dai shine al-fiqhul akbar, shine dai babban fiqhu wanda saura suke biya bayan shi. Haka ijma'in duk wannan al'ummar take. Ku tsaya ku ji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwashe shekara 10 abin da kawai ke kira abota ma Allah shi kadai. Su ko mushrikan Makka suna cewa aja alal alihata ilahan wahidan, shi yanzu ya sanya abin bauta guda ɗaya. Shi su ne matsalar su, su sun yadda a bauta ma Allah, amma in za a bauta ma gumakansu. Yana cikin babban abin mamaki da na taba gani, akwai wata babbar professor Oxford University take, professor ce ta Islamic Studies. Abinda take faɗi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, a can bakinta abin da take faɗi, ta Allahu amma ya kula uluwan kabira, Allah ya tsarkake Annabi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yana kira. Wannan magana ta yi nauyi, bai mu tsallake ta kawai mu ci gaba. Ba komai ke faɗuwa ba, ba komai ke faɗuwa ba, kuma magana ce mai shubha, kuma ba daidai ba ne isarin shubha a cikin kowa da kowa. Ala kulli halin, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya shekara 10 yana koyar da tauhidi, sannan aka saukar da sallah. Aka ce to yanzu an fara azhar, la'asar. Kafin sannan ana sallah amma ba biyar ba. Kafin sannan ana sallah amma ba akan wajabci ba irin yadda take daga baya. Aka wajabta ta guda biyar. Kun san hadisi yana Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Nasa'i da Tirmidhi da Ibn Majah da Musnad Imam Ahmad, duk sun rawaito wannan hadisin. Mala'ika Jibril ya biyo shi da safe, ya zo ya koya mai sallah, ya koya mai, yayi sallah azhar lokacin farko, yayi sallah azhar lokacin ƙarshe, yayi sallah asuba lokacin farko, yayi lokacin ƙarshe. Da ya kare ya ce ma baina hazaini waqt. Sannan aka fara sallah shekara 10 bayan ana tauhidi ɗaya aka yi. Aka yi sallah shekara ta 10, aka yi sallah ta 11, aka yi sallah ta 12, aka yi sallah shekara ta 13. Sai Annabi ya yi hijira ya koma Madina. Shekara ta 1, shekara ta 2, sai aka wajabta azumi, aka wajabta zakka a cikin waɗannan shekaru guda biyu. Daga baya shekara ta 6 aka wajabta hajji. Amma shi tauhidi wannan lokacin Annabi na koyar da shi. Annabi ya koyar da sallah, yanzu ya koyar da tauhidi. Annabi ya koyar da shekara ta 6 kan kauli mafi inganci, shekara ta 8 aka fara zuwa, sai da Abubakar ya tafi, Annabi sai ya koya, ya kai da Azami Ali bin Abi Talib daga baya ya koya mai. Kusa Annabi sai yana son ya hada manya da ƙanana domin ƙanana su koya da manya. Haka da izza Sayyidina Abubakar Hajjatul Wada, sai iza a matsayin Amirul Hajji, iza Sayyidina Ali ya je ya mai, ala khilafin bainal ulama, ya je ya goyi bayan shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana koyar da zakka, yana koyar da tauhidi, yana koyar da azumi, yana koyar da tauhidi. Aka yi aikin hajji, yana koyar da aikin hajji. Shekara ta 8 aka wajabta aikin hajji, yana koyar da aikin hajji, yana koyar da tauhidi. Sha daɗin kana kusa ga manya, da kayi zamiya sai a jawo ka. Shekara ta 8 aka wajabta aikin hajji. Yana nan har ya zo ƙarshen rayuwa tai, babu lafiya, zai koma ga Allah, yana cikin rashin lafiyar rasuwa, yana kwance bisa gadon rashin lafiya. Sai mata ne uku suna jinya tai, da Nana Aisha, uwan mu'minai, wanda bai yarda da ita uwa ba fa ummuhu hawiya, ya je can ya shiga wuta ta ƙone shi. Amma mun yadda annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Zaka wanda ba azwajuhu ummahatuhum ba hawiya ce uwa ce, kaga yayi babbar uwa, amma dai ta mu tafi daraja. Tayyib, da su uku suka zo, da Nana Aisha Ummul mu'minina da Ummu Salma da kuma Ummu Habiba, suna inda shike. Hadisi na cikin Sahih Bukhari. Suna inda shike yana cikin rashin lafiyar rasuwa. Dama Ummu Habiba ta yi hijira ta je Habasha, ala khilafin bainal ulama'i mi ya kashe mijinta. Kauli mafi inganci ba gaskiya ba ne, Ubaidullah ya koma shirka, duk hadisan da suka zo ya koma addinin Nasara ba su inganta ba. Ala kulli halin, can ma Najashi ya daura mai aure da ita. Na ɗaya kenan. Na biyu, Ummu Salma ita ma ta je Habasha tare da mijinta Abu Salma. Haka su suna da experience, sun gano. Suna cikin, yana bisa gado rashin lafiya, sai su biyu ɗin nan suka dinga ba da labari, suka ce sun ga wata coci a Habasha sunanta Mariya, an samo ta daga sunan Nana Maryam. Wannan cocin sun ga cikinta akwai hotuna, sun ga cikinta akwai kaza waɗanda suka burge suna magana. Annabi na cikin rashin lafiyar rasuwa, yanzu an taɓa tauhidi, an yi magana hotuna, an yi magana hotunan wasu shehunnai. Sai ya ce ula'ika shirarul khalqi inda Allah, kana idza mata fihim ar-rajulu salihu aw al-abdu salihu banaw ala qabrihi masjidan wa sawwaru tilka as-suwar, ulaika shirarul khalqi inda Allah. Sai Annabi sai ya sauye musu wa'azin tauhidi, sai ya ce wa'ancan mutanen da kuka ga hotuna a cocin su sun kasance idan mutumin kirki ko bawa na ƙwarai, ga wata riwaya ko annabi na ƙwarai ya rasu cikin su, to za su gina masallaci inda kabari ne, Sai su dinga bautar, daga baya sai su dinga bautar wa'annan gumakan. Yanzu ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ta sanadiyar shi ba mu san annabawa ba, ba ta sanadiyar shi da ba mu san manzanni ba, ba mu san a girmama su ba, amma shi ke ba mu tsoro, yake nesanta mu da cewa an bauta ma wani annabi. Haka yake sau yake faɗa don me aka bauta ma wani annabi? Domin me? Domin bauta haƙƙin Allah ce, ba a haɗa wani da shi. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Annabi yana korewa a cikin wayannan shekarun 13, ko shi za a haɗa da Allah. Shi na cikin wannan rashin lafiyar da ya ga haka sai ya dinga addu'a, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Allah, kada ka sanya kabari na ya zan gunki da ake bauta ma. Ishtadda ghadabullahi ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Annabi sai dinga wadin mut Allah, hushin Allah yayi tsanani ga mutanen da suka ɗauki kaburburan annabinsu suka mai suwa wajen bauta. Nana Aisha ta rawaito muna wancan kissa, ita rawaito muna wannan hadisin, sai ta ce yuharriru ma sana'u, annabi yana tsoratarwa da abin da suka faɗi. Kun ga muhimmancin tauhidi. Shi kadai annabi yayi shekara 23 yana da'awa akai ne. Duk wani abu da ba shi ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya shekaru sallah kanta shekara 13 annabi yana sallah ta farilla, ta azhar, ta la'asar, ta magariba da isha'i. Zakka shekara 8 aka yi ana zakka, annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai. Azumi shekara 8 aka yi. Tauhidi kadai ne ya ninka komai biyu ko ninkawa uku, ya kasance shekara 21 ana kira zuwa ga tauhidi. Ɗan uwana bayan Allah, bancin wannan sai mu zo minti 30 aka bani, na ga har na yi 20 ko in wuce awa ba. Tauhidi zaka rubuta min? To shi kenan. Tauhidi malaman mu suna kasa shi kashi uku. Ya kamata mu san wannan, sai mu dan tsokaci akan kowane kashi ko da minti uku uku ne. Tauhidi malaman mu suna kasa shi kashi uku, kuma ba suna kasa shi kashi uku ba akan kai, suna cewa akwai tauhidin rububiyya, akwai tauhidin uluhiyya, akwai tauhidin asma wa sifat. Me yasa suka ce? Ayoyin Qur'ani suka nuna haka. Mafi girma wanda ya haɗe su, ayar da ke cikin suratul Isra. Allah ya ce rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu. Suratu Maryam, fa'budhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samia. Rabbus samawati wal ardi, tauhidin rububiyya. Fa'budhu wastabir li ibadatihi, tauhidin uluhiyya. Hal ta'lamu lahu samia, tauhidin asma'u was sifat. Don haka wannan tauhidi ne wanda ya samu asali. Wasu suna don haka babu laifi in wani ya kasa saɓani haka, wasu sun kasa uku, wasu sun kasa biyu, sun ce tauhidin ma'arifa da tauhidin ibada. Wasu sun kasa har huɗu ma, sun ce tauhidul wujudiyya da sannan tauhidul uluhiyya da rububiyya da asma wasu ba. Kuma duk wannan Ahlus sunna ne suka yi wa'annan kashe-kashe. Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti rahmatullahi alaihi a cikin Adwa'ul Bayan yayi cikakken bayani akan hujjoji da dalilai na kaso wa'annan tauhidin kashe uku. Me tauhidin rububiyya yake yi? Malamai sun bi nusus na kitabu was sunna bil istiqra, sun fahimci cewa tauhidi ya kasu kashe uku. Tauhidi na ɗaya shine tauhidin rububiyya. Tauhidin rububiyya yana son a ce Allah shine rabbu, Allah shine mai reno, Allah shine majibincin al'amari, Allah shine mai halitta, shine mai mulki, shine mai tadabburi. Wannan abubuwan guda uku su ne mafi girma. Cewa Allah shi yayi halitta, ala lahul khalqu wal amru, shi yake da halitta, da haka shi ya kamata ya zaina ba da umarni ga wanda suke da hankali. Don haka wannan tauhidin kenan yana kira ga haka. Wannan mushrikan Makka ma sun yarda da haka. Akwai ayoyi da yawa, amma bai mu tsaya ga aya ɗaya ta cikin suratul Ankabut. Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah fa anna yufakun. Allah ya ce in ka tambaye su waye halicci sama da ƙasa, za su ce maka Allah ne. Wa yake jujjuya lamura, za su ce Allah ne. Sai Allah ya ce ta ina ake jaye hankalinsu? Wato wannan tauhidin na rububiyya shine kawai ka yadda Allah shi ya halicce ka, ka yadda Allah shi ke da mulkin komai, lahu mulku samawati wal ard. Ka yadda Allah shi ke tadabburi, shi ke kashe wanda ya ga dama, ya raye wanda ya ga dama. Shi Allah shi ke azata wanda ya dama, ya talauta wanda ya ga dama. Wannan mafi yawan mutane, ba duka ba, mafi yawan mutane sun yarda da wannan tauhidi. Mafi yawan mutane sun yarda da wannan tauhidi. Amma a cikin mutane har yau akwai wasu cewa babu ma Allah, bale mu ce shi ya halicce mu ko shine rabbu. Amma mafi yawa sun yarda da shi. Waɗanda ba su yarda da shi ba kashi biyu ne. Akwai na farko waɗanda sun sani amma sun take sani, sun yi mukabara, kamar Fir'auna. Fir'auna shi ya ce wa ma rabbul alamina, menene a rabbul alamin da ake faɗi? Sai ya ce wa ana rabbukumul a'la. Fa qala ana rabbukumul a'la, ya ce ai ni ne rabbukumul a'la, ko da akwai wani ni ne babba nai.
Amma ƙarya yake, Allah ya nuna ya sani. Qad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basaira wa inni la'adhunnuka ya fir'aunu mathbura, kamar da Annabi Musa ya gaya mai. Don haka Fir'auna shine kadai wanda ya da inkari da cewa bai yadda ba, ya ce wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, wannan aini wa gulaben karkashi na suke tafiya. Sai Allah fa ajrahu Allahu tahta al-anhar, sai Allah ya gudanar da shi can kasan tekuna, ya kasance shi ya tafi. Daga Fir'auna da yin akan mukabara, ga Allah ya gaya mana Annabi Musa ya ce mai laqad alimta, lalle ka sani. Haka Annabi Musa ba zai ƙarya ba. Allah ya ya ce ma Annabi Musa ya ce wa Fir'auna lalle ka sani. Haka lalle ya san cewa babu wanda ya saukar da wa'annan abubuwan in ba ubangijin samai da kasai ba. Haka shi ma ya yarda tauhidin rububiyya, mukabara yayi. Sai majusawa da suke cewa Ubangiji biyu ne, akwai ubangijin haske, akwai ubangijin duhu, da waɗanda suka bi su sauran malahidai, amma mafi yawan jama'a sun yarda. To shi wannan tauhidin ko ka yarda bai shigar da kai musulunci, don ga mutanen Makka sun yarda, mushrikan Makka sun yarda, Fir'auna ya san shi, amma bai shigar da shi musulunci ba. To tun da bai shigar da shi musulunci ne an kuke faɗi ne haka wannan bid'a yake. Yace sai a ce wai tauhidin da duk mushrikin tauhidi Abu Jahali shi suke kira gare shi. Haka wani dan bid'a yake cewa wai tauhidin Abu Jahali muka wade, eh wai tauhidin Abu Jahali ya yarda da shi, amma kuma muna kira zuwa gare shi. Abinda a fa'idar sani ne, sai ka san cewa akwai mataki ne wanda zaka fara takawa, ka san cewa akwai Allah. Tauhidi ne yake tabbatar maka cewa akwai Allah, na ɗaya kenan. Na biyu, ka tabbatar da cewa tsayawa nan baya amfani sai ka taka mataki na gaba, kamar yadda Qur'ani ya ce muna wannan ishara cewa tsayawa tauhidin rububiyya baya yi sai mutum ya taka a matsayi na gaba na tauhidin uluhiyya. A gurguje, tauhidin uluhiyya. Tauhidin uluhiyya shine tauhidin a bauta ma Allah shi kadai. Akan tauhidin uluhiyya aka aiko manzanni. Akan tauhidin uluhiyya manzanni suka yaki da mutanensu. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yaƙin Badar ba, da yaƙin Uhud, da Gazawatul Ahzab domin tauhidin rububiyya, sai dai tauhidin uluhiyya. Akan tauhidin uluhiyya ne ake jayayya a wannan al'umma. Asali duk al'umman musulmi sun yarda da tauhidin uluhiyya in ba mutane kashi biyu ba. Na farko, gulatul mubtadi'a, ‘yan bidi'a wanda sun wuce, wanda da gangan zai ɗauka siffa Allah ya ba wani shehi ko wani waliyi, da gangan zai ce in ka shiga musiba za ka iya kiran wani waliyi, da gangan zai ce ana iya zuwa kabarin wani waliyi a roƙi ɗa, da gangan zai iya ce ma wani waliyi lam yalid wa lam yulada, da gangan zai iya ce ma wani wanda ba waliyi ba ya ce lam yalid wa lam yulada. Kaga irin wannan gulatu ne sun wuce iyaka. Amma asali cikin jama'an musulmi mafi yawansu wayanda ba gulatu ba a samu haka. Ba duk mutum musulmi mai sallah ba ko bai zuwa makaranta da zai iya ce ma wani bai haifa ba a haihuwa ba ya ce shine Allah, ko ya ce wani muke bauta mai ambaci wani shehi. Kashi na biyu su ne jahilai. Jahilai su kuma suna yi ne ba kan itikadi, wata ran son girmamawa ne, ce ai abin Allah na manzon Allah ne, sai su nuna cewa ai Allah su suna yi ne irin yadda waɗancan mushrikan Makka suka yi, ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. To tauhidin uluhiyya shine tauhidi mafi muhimmanci cikin waɗannan tauhidan. Shine tauhidi wanda yake cewa duk abin da abbauta a yi ma Allah shi kadai. Akwai maganganu masu yawa akan wannan kitabut tauhidi. Wannan kitabut tauhidi Imam Nawawi akan wannan tauhidi yake magana. Littattafai da aka ta rubuta na tauhidi akan wannan tauhidi suke magana. Don haka ba za mu iya ta magana akai ne ba. Kawai menene wannan bauta, menene wannan ibada? Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa ibada shine ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal a'mali adh-dhahirat, min al-aqwali wal a'mali adh-dhahirati wal batina. Shi tauhidi shine abin da ya hada, shi ibada ita ce abin da ya hada duk abin da Allah yake so. Wani suna ne da ya tattara duk abin da Allah yake so ya yarda da shi. Ko menene? Allah yana son sallah jama'a, ibada ce. Allah yana son azumi da muke yi, ibada ne. Allah yana son zakka da ake bai, ibada ce. Allah yana son aikin hajji, ibada ne. Duk abin da Allah yake so ya yarda da shi a shine tauhidi. Na zance ne ko na aiki ne, na ɓoye ne ko na bayyane ne, suna ne tauhidi. Haka tauhidi shine duk suna ne ibada. Tauhidi shine a ɗauki wannan ibada gaba ɗaya a ba Allah ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwa tai yayi faɗa da mushrikai, yayi musu faɗa akan tauhidin uluhiyya. Akan tauhidin uluhiyya ne yake hawa bisa dutsen Safa ya kira ga ƴan uwa ne fa amma wa khassa, ya kira duka, ya kira keɓantattu, ya ce ko su zo su bi Allah su bauta mai shi kadai, ko kuma baya amfanin su da komai ranar lahira.
To shi tauhidin uluhiyya ba su kaɗai ake kira ba, har da musulmi ba su bauta Allah a cikin musulunci. Cikin musulunci wanda suka ce sun yi imani da Allah, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda bancin annabawa da manzanni su suka fi kowa daraja alal itlaq, amma su ma sai da annabi ya tsawata musu akan tauhidi. Kuma abin da zai baka mamaki akan tauhidin uluhiyya da annabi ya tsawata musu fa, tauhidin uluhiyya da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawata musu fa, duk akan haƙƙi ne. Mafi yawa duk inda ka ji annabi ya yi ma wani sahabi magana akan sahabin zai haɗa haƙƙin Allah da haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallam, shi bai yadda. Wata ran wani sahabi ya zo ce ma sha Allahu wa shita, abin da Allah ya so ka so ya manzon Allah. Sai annabi ya ce aja'altani lillahi niddan qul ma sha Allahu wahdahu. Ka sanya ni wani tamka abin kira tare da Allah, ka ce abin da Allah ya ga dama shi kadai, kakka ce kakka haɗa ni da ni da Allah. Wata ran annabi ya iske wani na huɗu ba, ya ce man yuti Allah wa rasulahu faqad rashad wa man ya'sihima faqad gawa. Duk wanda yawa Allah da manzon shi da'a ya shirya, wanda ya saba musu su biyu ya bace. Sai annabi sai ce ijlis bisal khatib wa anta, zauna turba mai huɗu ba kai. Yanzu ka san yan tare da Allah kace wanda ya saba musu, wanda ya saba musu kamar tawaye, kace wanda ya saba ma Allah da wanda ya saba ma manzon Allah, amma kakka ce wanda ya saba musu su biyu. Jiya da annabi ke hana a hada shi da Allah, yake ƙoƙarin kada a hada shi da Allah, yake ƙoƙarin ya nuna wa mutane cewa shi daban Allah daban. Haka wannan tauhidi tauhidi ne mai matuƙar muhimmanci. An tuna min saura minti 3, zaka bari in yi gaba da sauri. Akwai abubuwa da yawa da ni bari a babin tauhidin uluhiyya. Tauhidin al-asma'u was sifa, tauhidul asma'i was sifa. Shi kuma wannan tauhidi abubuwa biyu ya kunsa: tabbatar ma Allah sunayen da ya tabbatar ma kai ne, da kore mai, tabbatar ma Allah sunaye da siffofi da ya tabbatar ma kai ne, da kore mai duk wata siffa ta naƙasa. Allah ya ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah ya tabbatar ma kai ne as-sami'u ne, Allah ya tabbatar ma kai ne al-basiru ne. Kaga tabbatar da siffofi. Sannan Allah ya kore ma kai ne da yayi kama da kowa. Wannan shi ake ce ma tauhidin asma wa sifa, watan asau tauhidin al-asma'i was sifa. Ka tabbatar da sunayen Allah ya tabbatar ma kai ne, ba a kirkira wani suna a laƙa ma Allah sai suna ya inganta, ba a kirkira wata siffa a laƙa ma Allah sai ta inganta. Sannan kuma ana kore mai duk wata nakasa, ana kore ma Allah. A wannan tauhidin abubuwa guda huɗu ake buƙata, zan faɗe su da sauri. Ana cewa kar a tabbatar ma Allah sunaye ne da siffofi ne min gairi tahrifin wala ta'tilin wala tashbihin wala takyifin. Ka tabbatar ma Allah sunaye ne guda huɗu, sunaye ne tabbatattu da shi ɗaya san iyakarsu da siffofi ne ba tare da abubuwa guda huɗu ba. Zaka sai kun maimaita suna jiya. Min gairi, ku bai maimaita muku sai ku maimaita. Min ku bai sai na gama. Min gairi tahrifin wala ta'tilin wala tashbihin wala takyifin. Ku maimaita in jiya. Wala takyifin. Wa'ina abubuwa guda huɗu. Menene tahrifin? Kowanne saƙon 30. Tahrifi shine canza ma'ana. Masu tahrifi abin da suke cewa muna yin ta'awili, wannan ta'awili shine tahrifi. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. Haka abin da at-tahrifi shine a canza. Misali a ce hannun Allah, sai a ce ana nufin ƙarfin Allah ne, yadullahi, sai a ce a kuwa ake nufi da yadu. Kaga kalmar ta zo al-yadu, Allah shi yafi kowa sanin larabci, ya san al-yadu, ya san al-quwa, amma sai ya ce al-yadu, sai ya ce al-quwa. A maimakon al-yadu sai ya ce al-yadu, su kuma suka canza suka ce al-quwa. Ar-rahmanu alal arshi istawa, sai a ce alamin da ake nufi istawla. Don haka in kalmar istawa ta koma istaula, kaga an juya kalmar, an juya ta, shine tahrifi. Akwai ta'tili. Ta'tili shine a canza ma'anar, a faɗi, a kore ma'anar gaba ɗaya. Don shi malamai ke cewa ta'tili ya kasu kashi biyu: akwai ta'tilul kulli, akwai ta'tilul juz'i. Ta'tilul kulli shine wanda gulatul jahmiya kai, wanda ba su tabbatar ma Allah kowane suna, ba su tabbatar ma Allah kowace siffa. Don haka su inda suke ar-rahmanu ba suna Allah ba ne, ar-rahimu ba suna Allah ba ne, ar-rahmatu ba siffa Allah bace gaba ɗaya. Sannan akwai at-ta'tilul juz'i wanda yake shi al-mu'tazila ke yi da kuma asha'ira. Su al-mu'tazila suna tabbatar da sunayen Allah gaba ɗaya, suna kore siffofi gaba ɗaya. Su kuma al-asha'ira suna tabbatar da sunaye, suna tabbatar da siffofi guda bakwai: as-sam'u wal basaru wal hayatu wal ilmu wal kalamu wal qudratu wal iradatu.
Cewa su ɗaya ne siffofin Allah, in bancin su to babu wata siffa ta Allah. To wannan shi ake mata ta'dili. Abin tashbihi kuma shine ka kamanta, a ce sunan Allah, a ce Allah yana da hannu, sai ka ga kamar irin hannunka. Su aka tashbihi, su ne masu ta'dili suke tashbihi. Sai da suka yi ta'dili sannan suka yi tashbihi. Me yasa suke cewa sai da suka yi tashbihi sannan suka yi ta'dili? Me yasa suke cewa Allah bai da hannu? Sai da suka kamanta cewa an ce hannu irin na mutum, sai suka ce a ba a cewa Allah yana da hannu irin na mutum. Daga da ba ce irin na mutum, da ba wanda ya ce irin na mutum. Me yasa kuka kore mai hannu? Saboda wai hannu irin na mutum adda hannu. To ai ba irin wannan hannu ba ne. Shi ya ce hannu, Allah shi ɗaya san, mu mun san kalmar hannu, amma a hannu ne shi ɗaya san abin da yake nufi. Shine min gairi takyifin. Na huɗu, ba a cewa kai yaya hannun Allah yake, ba a cewa ya Allah ya daidaita akan al'arshi. Imam Malik ya ce al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun. Kun ke so ku cika min wal kayfu majhulun was su'alu anhu wal imanu bihi. Da haka wannan abu ne wanda ya zo ga Imam Malik da isnadi ingantacce, kuma ya zo ga manya-manya magabata. Wannan abu, kamar ni gaya muku, tauhidi abu ne wanda annabi ya kira akan shi a shekaru 23, wanda duk manzanni da annabawa suka kira akan shi. Abu ne wanda yau ake digiri, a yi masters, a yi PhD, ba abu ne wanda za ka sadaka yi tsokaci ka faɗi unwani gwargwadon abin da ka sani a cikin minti 30. Muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala ya daidaitar da mu akan hanya madaidaiciya. Professor Mansur, Allah ya ƙara mai albarka, Allah ya ƙara tabbatar da shi akan wannan hanya ta tafsiri shekara 30. Allah ya gwada muna mu ma mun yi haka. Allah ya tabbatar da tauhidi a ƙasar mu. Wayannan manya-manyan malamai da annan suna ta ƙoƙari, suna ta da'awa, Allah ya saka musu da alkhairi. Inda muka yi kuskure Allah ya yafe, inda muka yi daidai Allah ya sa cikin mizanin hasanat ɗinmu. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khairan, Malam Jabir, Allah ya saka da alkhairi. A kusan lokuta gaskiya sun riga sun tafi. A gurguje, Malam Jabir ya mana bayani game da tauhidi umuman, kuma ya ja hankalinmu musamman game da tauhidul uluhiyya, wanda kusan shine jigon tauhidi gaba ɗaya, kuma ya gaya mana abubuwa guda biyu muhimmai su ke jawo matsala ga tauhidi, musamman tauhidul uluhiyya. Na ɗaya shine guluwi. Matukar kana da guluwi, kuma guluwin nan an yi fi yin su ne dama da mutane na ƙwarai. Annabi, saboda girman annabi da kwarjinin annabi, sai kaga cewa wani ya ce annabi ya yi kaza, wani ya ba mu annabi wata siffa, sai kaga ai kwarjinin annabi sai ta ɗiban ka, sai kai ta ƙara guluwi. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La tadruni kama adratin nasara ibn Maryam, innama ana abdun faqulu abdullahi wa rasul." Da kar ka kuskura ka gina akan guluwi a zuciyarka. Duk abin da zaka gina, ka gina shi akan ilimi. Babban abu kuma babban cuta ta bi shine jahilci. Matukar akwai jahilci, to ba abin da mutum ba zai ba. Dole ne babu abin da ya kamata mu sa a gaba mu nemi sanin shi gaban tauhidi, saboda tauhidin nan shine rayuwar mu ta allaka akai, shine tsira a lahira ya ta'allaka a kansa. Allah ya ce: "Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha." Malam Jabir, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya sa mu amfana da abin da muka je. Muna da taliki guda biyu na lokaci. To da muna taliki guda, ma lokaci ya tafi. To shi ke da za mu cira Baba Jarma, uban marayu, ya faɗi wani abu a game da wannan tafsiri a wannan guri, ko ɗan kalma ɗaya biyu. To ya wakilta ɗan uwansa, shehun malami, malamin Professor Mansur, Malam Adamu, Malam Adamu, ba da ya tafaddal mashkuran. Wa alaikum salam. To Malam Adamu bai da lafiya, dan haka yana yi wa mutane fatan alkhairi. To Malam Usman Jabo ya rufe da addu'a. Wani ban Jabo faddan. Addu'a zai ko to biyu. To kai tambaye da addu'a gaba ɗaya. Tambaye da addu'a gaba ɗaya. Ko kalma ɗaya biyu. Sai abin da kake.
A ko addu'a kai ba laifi. Ko addu'a kai ba laifi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala wanda ya kawo mu wannan maraice da aka gabatar da wannan lecture mai muhimmanci ƙwarai da gaske, wadda malaminmu Malam Jabir ya gabatar. Da fatan Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi, mu kuma ba mu iko aiki da abin da aka karantar da mu. Sai mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على. اللهم انا نسالك بان لك الحمد لا اله الا انت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Shugaban matasan malamai.